Nemi Labarin Zainab.
Labarin Zainab.
Zainab.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu sauraro. Muna nan muna fitar muku da wani sahihin labari mai asali, mai ma'ana, wanda ya ƙunshi abubuwan al'ajabi daban-daban na rayuwa, wanda wani ko wata ko ke ko shi, wanda wani in yana kallo zai ga kamar da shi ake, wani ne ya duba asirinsa ko ya je ya bincike akan sirrinsa ya zo ake wannan labari. Saboda haka ko da yaushe ina yi wa masu kallon mu fatan alkhairi kuma da ku ƙara jajircewa akan lalle lalle ku nemi Labarin Zainab. Labarin Zainab yana ƙunshe da abubuwa iri daban-daban na al'ajabi. Wani abun ma sai kun gani, sai kin gani, sai sun gani, sai mun gani gaba ɗayan mu.
Wannan shiri dai gaskiya ba abin da zan ce, saboda duk abin da zan faɗa ma yanzu mai kallo ba zan gamsar da shi ba. So amma fatan da nake ma mai kallo da kuma ainihin kwaɗayin da nake ma mai kallo, ya ƙoƙarta ya bibiyi wannan shiri mai suna Labarin Zainab a
Algoni.
Algoni TV.
Yawwa, ATV.
Thank you very much. Saboda na tabbatar idan ya kalla zai nishaɗantu kuma zai fahimci abin da ake, saƙon da ake so ya isa gare shi. Saboda gaskiya labari ne wanda kusan is very quite different da sauran labaran ma da ake yanzu, musamman saboda labari ne wanda an san farkonsa amma Allah kaɗai ya san yadda ƙarshen sa zai kasance, saboda ana cikin aikinsa, kuma aiki ne wanda gaskiya ke da matuƙar, saboda gaskiya aiki ne babban aiki kuma mai matuƙar ma'ana. Ina mai kallo a ainihin kwaɗayin ya je ya kalli wannan fim mai suna Labarin.
Labarin Zainab labari ne wanda yake mai matuƙar ɗauke da darasi, wanda kuma series ne da za mu ci gaba da yinsa duk sati insha Allahu. Abin da nake so da ku jama'a, ku kasance a tare da mu a kan tashar Algoni TV da kuma Fasaha TV. A duk ƙarshen sati za mu zo mu faɗi ranar da za mu rinƙa sakinsa, a inda za ku ga irin gwagwarmayar da ta kasance tsakanin Zainab da saurayinta daga hanyar Maiduguri zuwa hanyar Kano. Daga ƙarshe ina mu kowa fatan alkhairi. Mu kasance tare da ku akan tashar Algoni TV. Yan uwa, ku subscribing, ku liking tashar Algoni TV. Fatan alkhairi.
Mun gode.
Zai ɗauke ki ya miki wannan ɗaukar.
A buɗe mun nan.
Baka ɗauke ta a kwance ba.
Ita ko?
Eh.
Yawwa.
Ita za mu samu miki. Ita za ki ɗin kawo. Ina ki ɗin?
Ngara ga mu samu.
Kai, buɗe mun ɓarawan nan da na kama. Za ka samo marar lafiya ciki.
Bara ya sami.
Jama'a, kamar yadda kuke gani, wannan aiki da ake yi, Labarin Zainab. Don haka ku kasance tare. Labarin Zainab labari ne wanda yake ɗauke da sabon salo, wanda insha Allah later za mu yi bayani cikakke a kansa. Labarin Zainab labari ne wanda yake ɗauke da sabon salo, wanda insha Allah later za mu yi bayani cikakke a kansa.
Wanda aka kama fa?
To, kuma ku ɗauka sai ba wasa ne ba.
A to kuma amma kuma zai yi kyau ai.
Kashi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar. Daga nan har mai dogon zango ne dai kawai.
Insha Allah. Yawa. Yalla bai, me zaka iya cewa da wanda kuka kama yayi laifin nan?
Abokina. Yau na zo unguwarku ko? Eh.
Ka daina liƙo, kun ɗauki kwana riƙo.
Mu tafi.
Yau ga.